أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: قال أخبرنا أبو الحسين أحمد بن عبد الرحمن بن محمد الكيالي قال أخبرنا أبو نصر محمد بن علي بن الفضل الخزاعي يعرف بفضلان قال أخبرنا أبو عثمان عمرو بن عبد الله البصري قال أخبرنا محمد بن عبد الوهاب قال أخبرنا خالد بن مخلد القطواني قال حدثني محمد بن جعفر بن أبي كثير المدني مولى الأنصار قال حدثني يحيى بن سعيد قال حدثني يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما جاء قتل زيد بن حارثة وجعفر بن أبي طالب وعبد الله بن رواحة، lokacin da suka yi shahada waɗannan uku, جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم حزينا يعرف فيه الحزن. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna kwana uku, kamar yadda wata riwayan ta zo, yana cikin damuwa. Duk wanda ya gan shi ma ina iya gane damuwan da yake ciki. Qalat Aisha, Nana Aisha tace, wa ana attali'u min siril babi, ina zaune a ɗaki amma ina gano manzo Allah sallallahu alaihi a cikin masallaci ta tsagin ƙofa. Faja'a rajulun faqala, sai ga wani mutum ya zo ya ce masa, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna nisa'a Ja'farin, matan Ja'far, iyalansa Ja'far bin Abi Talib, qad kathura buka'uhunna, suna ta faman kuka, suna ta koke-koke saboda rasuwan wato mai gidansu Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu. Fa amarahu an yanhahunna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam je ya ce masa ya je ya hana su, ya umarce shi da je ya hana su. Fa dhahaba ar-rajulu thumma raja'a, mutumin ya tafi, daga baya sai sake dawowa. Fa qala qad nahaytuhunna fa abaina an yantahina, na je na hana su amma dai har yanzu ba su hannu ba, ba su daina kukan ba. Fa amarahu an yanhahunna, Annabi sallallahu alaihi ya ƙara umarta sai ce ka je dai ka hana su. Fa dhahaba ar-rajulu thumma raja'a, mutumin nan ya tafi sai sake dawowa. Fa qala qad wallahi galabna na, ce wallahi sun ba su daina wannan kukan ba. Fa qala idhhab fahth fi afwahihinna at-turab, fahthu fi afwahihinna at-turab, kaje ka watsa kasa a bakin su. Qalat Aisha, Nana Aisha da take zaune take kalla abin da yake faruwa, kamar yadda ta faɗa, ina ji ina ganin sa ta tsagin ƙofa. Fa qultu, sai na ce, argama Allahu anfaka, ka ganka wannan mutumin, wallahi ma anta bi fa'ilin, kana ta zuwa kana faɗa abin da aka ce maka kuma wallahi ba za ka iya ba. Wa ma tarakta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kuma kai baka rabu da manzo Allah sallallahu alaihi ya huta ba. Gashi an gaya maka abu ba za ka iya ba, kuma baka rabu da Annabi sama, kana ta zuwa kana sake dawowa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه عن محمد بن المثنى عن عبد الوهاب عن يحيى بن سعيد. وسير الباب شق فيه، abin da ake nufi da siril bab shine tsaga ƙofa din inda za a iya hango waje. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال حدثنا أبو مصعب عن مالك عن عبد الله بن عبد الله بن جابر بن عتيك عن عتيك بن الحارث بن عتيك، وهو جد عبد الله بن عبد الله أبو أمه، أخبره أن جابر بن عتيك أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء يعود عبد الله بن ثابت. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ziyarar Abdullah bin Thabit Abu Rabi'.
Fawajadahu qad ghuliba, sai samu akwai Abdullahi bin Thabit guda biyu cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk mutanen Madina ne. Duk ana ce musu Abdullahi bin Thabit al-Ansari, Abdullahi bin Thabit al-Ansari. Abinda ake bambance su shine alkunyarsu, wannan ana ce masa Abu Usaid, wannan ana ce masa Abu Rabi', shine bambancin su. To Annabi sallallahu alaihi ya zo ziyararsa bai da lafiya, fa wajadahu qad guliba, sai samu cewa ya ma rasu. Fasaha bihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwala masa kira, ya Abdullah. Falam yujibhu, bi amsa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fastarja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya istirja, yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala ghulibna alayka ya Aba Rabi', ce ya Aba Rabi', an riga mu ba mu sami dubi maka dubiya ba, mun zo duba ka kuma gashi mun samu cewa ka riga ka tafi. Fasahan niswatu wa bakaina, matan da suke nan suna jin wannan istirja'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ko suka kuma suka kwalle ihu cewa kuka, suka fashe da kuka. Wa ja'ala ibn Atik yusakkinuhunna, sai Ibn Atik ya zama yana cewa su shiru, yana ba su haƙuri. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahunna fa idza wajaba fala tabkiyanna bakiya. Sai ce rabu da su, amma in an ɗauke shi ko in ya rasu gaba ɗaya an tabbatar da rasuwansa, to kada wacce ta yi kuka. Faƙalu, sai suka ce wa mal wujubu, me wujub wajaba ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ce menene idza wajaba? Faqala idza mata, idan an tabbatar da rasuwansa, saboda zai zama kukan mutuwa kenan. Amma in ya suma ana ganin cewa ya mutu ko ya tafi ba a tabbatar ba, kukan za a rabu, ya ce rabu da su. Amma in an tabbatar cewa ya riga ya rasu, to shikenan kada wata kuma mai makokiya ko wata ta ci gaba da kuka. Qala ibnatuhu, sai wata daga cikin ƴaƴansa ta ce wallahi in kuntu la arju an takuna shahidan, tace wallahi buri, cikar buri na shine a ce Abdullahi ibn Thabit yayi shahada a fagen fama a wajen yaƙi. Fa innaka qad kunta qadaita jahazaka, domin na san duk wani tanadi da mayaki ke yi Abdullahi bin Thabit al-Ansari yayi shi. Duk abin da za a tanada na tafiya yaƙi, yana da makaminsa, yana da takobinsa, yana da silkensa, yana da dokinsa. Kaga ya shirya wa tafiya yaƙi, kuma duk wani abu da ake nuna alaman cewa ma yana nufin in ya tafi ma ba zai dawo ba, yana nunawa shi burinsa yi shahada. Shine take cewa na so a ce na yi burin a ce wannan burin naka, wannan niyyar taka Allah ya cika maka ita, ka mutu a matsayin shahidi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi yana jinta, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah qad awqa ajrahu ala qadri niyyatihi. Sai Allah ta'ala ya tabbatar da niyyar, ya tabbatar da ladansa gwargwadon niyyar da yayi. Shine malamai suke cewa Allah ta'ala yana ba bawa lada saboda niyyarsa. Aka kawo Imam Nawawi ya kawo masala cewa idan mutum yayi aikin alkhairi ya shekara 70 misali, yayi aikin alkhairi na shekara 50, to in za a bashi aladan aikin alkhairi na shekara 50, kaga zai zama ƙididdigagge a ce to zai shekara dubu kaza ko 100,000 kaza a aljanna, kowace shekara ɗaya sakamakonta shekara kaza ko? In an yi haka ba yi laifi ba, a ce ga aikinsa ga ladansa. In kuma aka ce zai zauna a aljanna khalidan fiha abadan, zai zauna a aljanna har abada, wannan dalika min fadlillah. Kamar mutum ya maka aiki ₦10 ne ko ₦100 ne aikinsa ko ₦1,000 kuɗin aikinsa, Ya sani ka sani, ya yi aikin gwargwadon wannan da zai ci 1,000 nan, sai ka ɗau 3,000 ka bashi. Ba ka kyautata masa ba? Sai 1,000 ne kuɗin aikinka ko? Eh, to ga 3,000 na baka. Ai babu laifi a shari'ance wannan ko? To sai aka ce to idan kuma mutum ya yi laifi, kafiri da ya shekara 50 ko 60 a duniya ya mutu, to ya kamata bisa wancan kiyasin a yi masa azaba a wuta ta shekara 50 ko 60. Ba haka ba? In kafiri ya mutu ya shiga wuta, zai zauna har yaushe? Khalidi na fiya abada. Zai dawwama ne a cikinta, ba haka? Zai dawwama a cikinta ko? To dawwama a cikinta, shi kuma laifin da ya yi na kafirci na shekara nawa ne? Na shekara 60 ne. Shi ne malamai suka ce to ya za a azabtar da shi har abada bayan kuma laifinsa da ya yi na shekara 60 ne? Sai ake malamai suka ce saboda niyyarsa, inda ya zauna, da zai zauna a duniya ɗin shekara 1000 miliyan, kafiri kafiri zai zauna. Saboda haka Ubangiji Madaukakin Sarki yana mu'amala da bayinsa bisa niyyarsu. Gashi wannan ya mutu, bai mutu a fagen fama ba, amma niyyarsa shine ya mutu a fagen fama, har ma ya tanadi kayayyaki na aiki wanda zai shiga fagen faman, burinsa kuma ya shiga ya yi shahada ce. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah ta'ala zai ba shi lada gwargwadon niyyan nan tasa. Wa ma ta'udduna shahadata, ku me kuke zata ne cewa shine kadai shahada? Faqalu alqatlu fi sabilillah. Suke ce muna ganin shahada shine mutum a kashe shi a wajen yaƙi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shahadatu sab'un siwa al-qatl fi sabilillah. Ai shahada kaskaso bakwai ce in ka cire ma yin shahada fi sabilillah a fagen fama. Akwai wasu hanyoyin da mutum zai bi ya sami ash-shahadatul hukumiyya, shahada a hukunce, bayan waccan shahadan da mutum zai samu a fagen yaƙi. Al-mat'unu shahidun, wanda ya mutu a cikin ta'un, annoba ta zo ta ya rasu a cikinta, shi ma Allah zai ba shi ladan shahada. Wal ghariqu shahidun, wanda ya mutu sakamakon dilmiyawa a ruwa, shi ma shahid, Allah zai ba shi ladan shahada. Wa sahibu zatil jambi shahidun, wanda ya mutu sakamakon wata cuta da ta fi kama da wata cuta da Bahaushe yake ce mata kwiba kwiba, to wanda ya mutu da wannan cutar shi ma shahidi ne. Wal mabtunu shahidun, wanda ciwon ciki ya murtike shi, shi ma ya rasu, shi ma shahidi ne. Wa sahib, ba dole sai in ciwon cikin ya turmike shi ya rasu ba, in ya zama rashin lafiyarsa ciwon ciki ce har ya mutu, ina ce sanadiyar mutuwansa me ya faru? Ce ciwon cikin nan da yake fama da shi. Wa sahibul hariqi shahidun, haka nan wanda ya ƙone da wuta ya rasu, shi ma shahidi ne. Wallazi yamutu tahta alhadami shahidun, wanda kuma ya rasu yini ya faɗo masa ya rasu, shi ma shahidi ne. Wal mar'atu tamutu bi jum'in shahid, wa matar da ta rasu sakamakon haihuwa, ita ma ta yi za a bata ladan shahada. Ko matar da ta rasu ta girma ta kai ta aure ba ta aure ba, kuma ta rasu bi jum'in, da cewa budurcinta yana nan, babu wani namiji da ya taba saninta a matsayinta ya mace a duk irin wannan halin da take ciki da bukatanta, amma ta daure har ta da Allah madaukakin sarki yayin da aka halicce ta, to ita ma ta yi shahada. Haka al-Muzani an Shafi'i qala, Imam al-Muzani ya hakaito daga Imam Shafi'i ya ce sahafa Malik fi Jabir bin Atik. Imam Malik da Muwatta da ya kawo hadisin, a wajen rubutu an yi tashif, mana an wani harafi ya faɗi ko an ƙara wani harafin, shine ya ƙara alif Jabir bin Atikin, wa inna ma huwa Jabru bin Atikin. Ce ai yanda sunan yake Jabru ne ba Jabiru ba.
Wa fi isnad hadha alhadith ikhtilafun kathir. Akwai tattaunawa da bayanai dangane da abin da ya shafi malaman hadisi dangane da sanadin wannan hadisi. Qawluhu tamutu bi jum'in, faɗin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wal mar'atu tamutu bi jum'in, matan da ta rasu bi jum'in, hiya an tamuta fi wa fi batniha walad, shine ta rasu da da a cikin ta, ko yana cikin bata cire shi ba sanadiyan dai wannan dan, ko ta haife shi sanadiyan haihuwar ta rasu, ko ma ta rasu dan yana cikin shi ma ya rasu. Wa takunu allati tamutu wa lam yamassaha rajulun, ko kuma matan da ta rasu ba ta yi aure ba kuma wani namiji bai taɓa kusantar ta ba. Wa ruya an Umar annahu qala da'ahunna yabkina ala Abi Sulaiman. An rawaito daga Umar ya ce rabu da su su yi kuka wa Abu Sulaiman, ma lam yakun naq'un aw laqlaqatun, in dai ba sun yi sun ɗebi ƙasa suna zubawa a kansu ba na nuna cewa sun shiga musiba, ko kuma suna ihu da kururuwar da za a ji a waje, in dai ba haka suke ba to rabu da su wato ainihin su yi kuka ɗin. Wannaqu turabu ala ras, abin da ake nufi da naqu shine zuba ƙasa, a mutum ya ɗebi ƙasa yana zubawa a kansa. Wallaqlaqatu as-sautu, laqlaqa kuma shine wato kururuwa ya dinga fitar da sauti. Wannan yake nuna cewa kamar yadda aka magana jiya cewa shi wato kukan wani lokacin rahama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahama ce take fitowa daga zuciyar mutum, sannan wannan zafi na zuciya din yana samu ya ragu sakamakon wannan kukan, in dai bai zama irin wancan, in bai zama mai kururuwa ba wanda mutum zai yi na shashsheka da zubar da hawaye, wannan yana ma sanyaya wato ainihin zuciyar wanda wannan musiba din ta same shi. Amma kada ya yi kururuwa, kada kuma ya ringa faɗan wasu abubuwa waɗanda Ubangiji maɗaukakin sarki baya son su, ko Ubangiji ta yake fushi da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rai zai wa zuciya, ido yana zubar da hawaye, zuciya kuma za ta yi damuwa, amma ba za mu faɗi abin da Allah baya so ba. Duk abin da Allah baya so ba za mu faɗa ba. Mana ba za mu dinga faɗan cewa wannan shikenan wanda aka wa mutuwan nan shikenan abubuwa sun rikirkice mana kenan, bango ya faɗi kenan, yanzu ba san ina al'umma za su saka kansu ba kenan, ka irin waɗannan maganganun. Domin wannan yusqitur rabba, kana ɗaukan wani abu na Ubangiji kana nuna cewa wani ne yake yi. Dan shi lokacin da yake da rai ɗin shine yake a ciyarwa, shine yake shayarwa, shine a tsaye, komai na mutum shi yake masa, Allah ne yake wa mutum ta hannunsa, amma ba shine yake yi kai tsaye ba. Allah yana arzuta mutane ta hannun wasu. Saboda haka idan babu wannan ma Allah ya ga dama sai i canja hanyar zuwar wannan abin, in dai naka ne, arzikinka ne, Allah ta'ala ya hukunta maka shi, to za ka yi. To ka ce ba shi kenan abu kaza babu kenan, ba za a ci gaba da samun kaza ba, ba za abu kaza ya yanke wani ya faɗi, to wannan wani abu ne yusqitur rabba, ya Ubangiji ta'ala baya son wannan. Babun annahyu, babun nahyi anil niyahati wan nad, babin da yake hani wato ga yin kuka da kuma faɗan irin wannan maganganun akan wanda yake mamaci, cewa yanzu saboda ba shi kaza kaza ya faru, kaza zai faru, za a shiga kaza, za a shiga kaza. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي ليس منا من ضرب الخدود، wanda yake marin kansa saboda an yi masa wata musiba ta same shi, to baya tare da, baya tare da, baya cikin mu. Wa shaqqal juyuba, ya yayyaga rigarsa, wa da'a bi da'watil jahiliya, ya dinga kururuwa yana faɗan irin abin da ake faɗa a jahiliya. Yadda suna cewa wa jabala, Wa kaza wa kaza, ya dutsenmu, ya bangonmu, ya kaza. To wannan a jahiliya ake faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci gaba da faɗan wannan bayan ya musulunta, to baya cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن عثمان بن أبي شيبة عن جرير عن الأعمش قال أخبرنا ابن عبد القاهر قال أخبرنا عبد الغافر بن محمد قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا إبراهيم بن محمد بن سفيان قال حدثنا مسلم بن الحجاج قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا حبان بن هلال قال حدثنا أبان قال حدثنا يحيى أن زيدا حدثه أن أبا سلام حدثه أن أبا مالك الأشعري حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي: أربع في أمتي، wasu ɗabi'u guda huɗu a cikin al'ummata da suke aikatawa, min amril jahiliya, sun gado su ne tun lokacin jahiliya suka taho da su kuma har yanzu suke yi. La yatrukuhunna, ba har yanzu ba su ba su ba ba su daina yin su ba. Alfakhru fil ahsabi, abu na farko shine yin alfahari da dangi, cewa shi dan gidan su wane ne, dan dangin wane ne, daga wuri kaza ya fito, daga tsatso kaza ya fito. Wadda'anu fil ansabi, da kuma suka ga nasabar wasu, ko dai suka ga nasaban cewa nasaban su ko dangin su ba kowa ba ne ba, ko kuma sukan cewa ai dan a dangin silsilar dangin su bata tafi daidai ba, daga kan wane da ya haifi wane ba da aure aka samar da wannan silsilar. An yi suka ce wane ai da yake da'awan shi dan wane ne, bincike ya nuna cewa ba dan wane ba ne, ya zama kuma ba gaskiya ba ne. Ta'anu fil ansabi wal istisqa bin nujumi, da neman ruwa ko tabbatar da zuwan ruwa ko saukar ruwa ta hanyar nuni da wani tauraro, cewa tauraro kaza ya tsaya saboda haka za a yi ta ruwa, August ya zo. Ana ta ruwa, ana ta August ɗin kenan. To malamai suka ce abubuwa guda biyu, in mutum ya kudirce cewa duk August ko kuma August a rayuwa ruwa ake ta yi, in dai watan August ya zo za a yi ruwa, kaga ai ba ma wani wata August, ai lissafi ne kai ko? To wannan shine haramu. Amma in yau da gobe ta nuna wani abu cewa lokaci kaza ana yawan ruwa, ko ɓangare kaza na gari kaza ana yawan ruwa, ko wuri kaza, ko in an sami yanayi iri kaza ana yin ruwa, mana yau da gobe ne khibra ta sa mutum ya gano haka, to wannan in ya faɗi cewa ai daman gashi lokaci kaza ya zo yanzu, lokacin da dama yau da gobe ta sa mun fahimci inda an yi kaza ana ruwa, kamar yadda mutum ya fahimci cewa in hadari ya taso ana ruwa, kuma akwai lokacin da in hadari ma za a ga hadarin ya taso amma ba a tunanin a yi ruwa, saboda yau da gobe ta nuna cewa a irin wannan yanayin ko da hadari ya zo ba za a yi ruwa ba. Shi sa Bahaushe yake cewa holoko hadarin kaka. To wannan bai shiga cikin nan saboda yau da gobe ne. Amma mutum ya ce wannan abun in dai abu kaza ya zo ruwa ne zai faru, ko ruwan nan da ya sauko saboda abu kaza ne, wannan shine wanda yake haram. Ko kuma mutane su ma roƙi istisqa bin nujum bil anwa, ya zama da mutane din sun roƙi wato wani tauraro, su roƙe shi ruwan, ko su roƙi wani abu ruwa ne, su ce ai tauraro kaza shi ke zubar da ruwa, saboda haka su roƙi wannan tauraron cewa tunda kai kake zubar da ruwa to ka zubo mana da ruwa. Kamar yadda da Bahaushe yana da wani itikadi ai ko in ya je roƙon ruwa me yake cewa? Ruwa halilu ko? To wannan haramun ne. Dama alhamdulillah an bar shi da karatu ne yasa ma aka bare shi. Mutane da yawa ba su san wannan ba ko? Haka da ake a baya. To kowa ya gane cewa ruwa Allah ne yake zubo da shi. In ana neman ruwa Allah kadai za a roƙa. Shi sa in an yi ruwa mutum ya ce mutirna bi fadlillahi wa bi rahmati, an mana ruwa da falala Allah da rahamansa, ba saboda kaza saboda kaza saboda kaza ba. Wanniyahatu, Da kururuwa idan an yi mutuwa. Wa qala an-na'iha idza lam tatub, wacce take makokiya mai kururuwa. Tun baya can akwai al'adar makokiya wacce take tana yin kuka idan an yi mutuwa, za a kira ta. Mutane ma a ka'idan irin waɗannan makokiya ɗin, saboda al'ada bai kamata danginsa su fara kuka ba sai ta zo ta fasa kukan. Kowa in ɗan uwansa ya mutu to ya daure daure har makokiya ta zo. In makokiya ta zo ta fara kuka, sai a fara kuka, sai sannan a fara kuka. Wannan wani abu ne tun jahiliya ana yin sa, kuma Bahaushe a lokacin da yake a can baya yana yi shi sa har yanzu al'adan akwai ta a cikin waɗanda ba musulmi ba, ba Hausa da ake ce musu maguzawa, har yanzu akwai wannan. Ca ko an yi mutuwa ma ba za a yi kuka ba sai makokiya ta zo ta fara. Wani lokaci akwai wani mutum mara lafiya, ba musulmi ba ne ba, ba ma guje ne, aka je aka ɗauko shi, aka baya da lafiya, aka ɗauko shi aka kawo shi asibitin Murtala. Wani ikon Allah, ɗan uwansa mai jiyarsa, kaga an masa haka ne da a kyautata masa ya mai ya musulunta ko ana ta magana da shi, ana ta kulawa da shi lafiyarsa, ana ta ɗan uwansa da ya zo jiyarsa a asibitin Murtala ne, da ya fito ranar Juma'a ya ga yadda mutane suke sallah Juma'a cikin gari, ya sau yana kaiwa har asibitin Murtala. To daga yadda ya ga mutane ya ce ashe mu muna can muna shirme, duk mutanen duniya ba musulunci suke yi, sai musulunta. Kuma ba shi ne wanda ake tunani ba, ba shi ne target ɗin ba, shi kawai ake ba ai ba za a tafi da shi Kano a je a yi masa magani ba, sai an tafi da ɗan uwansa. Aka ce to wane kai ka zo ka shirya ku tafi. Shi ma ba musulmi ba ne, shi ya zo jiya, sai shi kuma ya musulunta. Shi kuma bai musulunta ba, ana ce masa magana ya ce zai ya mutu haka. Da ba an zo har da wata mata, to aka yi waya can aka tafi kai shi. Mutanen da yawa da suke tare da shi, da matansa da shi wannan dan uwan nasa da wani yaro, ana tafiya daga nan zuwa garin su da ɗan nisa garin, amma cikin Kano ne. Ana ta hira da su fa, ba wanda yake kuka. Sai da aka je garin kuma dama an yi waya cewa wane ya mutu, mutane sun tattaru. Ko da aka je garin ba wanda yake kuka, ana zaune sai can ga wata mata ta zo ta tsaya ta yi ihu sau uku, tana yin na uku kowa ya fashe da kuka. Yanzu ku waɗanda muka to da ku ana ta hira da ku a cikin mota duk ba ku ce ai ba za a yi kuka ba sai makokiya ta fara. Sai in makokiya ta zo ta fara kuka, ta yi sau uku, kafa uku, kuka kafa uku, sannan sai kowa kuma ya kama, sai ya fara yin kuka. To irin wannan in ta ci gaba da yi bata tuba ba, tuqamu yawmal qiyamati wa 'alayha sirbalun min qitran. Ranar alkiyama za ta tashi an mata wani zani ko kaya na dalma, narkakkiyar dalma, wa dir'un min jarabin, sannan kuma jikinta za a yi masa miki, karzuwa za ta fito a cikin jikin, ya zama jikin ya farfashe, sai kuma a yi mata wannan rigar kuma ta darma, dan ya zama da azabarta ta yi ƙarfi da yawa. Jikinta gashi miki ne, tana jin zafin mikin, to miki kuma wuta ta zo ta hau kansa, kaga azaban tana da yawa kenan ko. هذا حديث صحيح. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو جعفر محمد بن علي بن الدحيم الشيباني قال حدثنا أحمد بن حازم بن أبي غرزة قال أخبرنا محمد بن عمران بن أبي ليلى قال حدثني أبي عمران بن محمد عن أبيه عن عطاء عن جابر عن جابر قال أخبرني عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نهيت عن البكاء، أي wannan kuka ba shi na hana ban ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna ma nahaitu anin nawh, abin da na hana shine kururuwa da ihu da faɗan maganganu marasa kyau. وقد صح عن أبي موسى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم برئ من الصالقة والحالقة والشاقة. النبي صلى الله عليه وسلم يأتي Babu shi babu matar da take ihu tana faɗan maganganu waɗanda suke ba su dace ba, tana ɗaga muryarta an yi mutuwa ko wata musiba ta same ta. Wal haliqa, ko wacce ma take aske kanta dan ta nuna cewa tana cikin musiba. Mace ka ganta da kwalkwal a kanta, ai kaga za ta ja hankali, ta nuna cewa tana cikin tashin hankali. Washaqa, ko ta kama tufafinta tana yayyagawa ko har tana kwarzanan jikinta don ta nuna cewa tana cikin musiba. Fasaliqatu hiya rafi'atu sautiha bil buka'i wan naw, ita ce wacce take daga muryarta tana kuka tana ihu. Wa yajuzu bisin, ana ma iya cewa saliqa, ana iya cewa saliqa, ana iya cewa saliqa. Wa minhu qawluhu subhanahu wa ta'ala salaqukum bi alsinatin hidad, suna zuwa su kakkarya murya, su yi magana da ƙarfi don su yi muku kaza, su gaya muku kaza. Ay jaharu fikum bisu'i min alqawli. Was-salqu as-sautu ash-shadid, shine magana mai ƙarfi. Wa yajuzu an takuna allati taltimu wajhaha, yana zama ya ce wacce take marin fuskarta. Yuqalu salaqahu bis-sawt, domin Larabawa suna cewa salaqahu bis-sawt, abin da suke nufi yayin za a jildahu, ya cire wato bulalan sa ya dake shi. Wal haliqa allati tahliqu sha'raha, ita kuma halika ita ce wacce take aski gashinta. Washaqa allati tashuqqu thawbaha, ita kuma shaqa ita ce take wato ainihin kekketa tufafinta. Wa kana al-Hasan wa ibn Sirin yattabi'ani al-janazata allati fiha an-nawh yanhayani 'ani an-nawh. Hassan al-Basri da Ibn Sirin suna bin janaza ko da ana wannan nauh din, ko da ana kururuwa a wajen tafiyan. Fa idza abaina lam yad'a al-janaza, ko da sun hana cewa a daina yin wannan kururuwa, to dai ba daina ba, ba sa tafiya su bar janaza. Wa tabi'a Masruqun janazatan fiha nisa yasihna, amma Masruq ya bi wata janaza da mata suna bi suna ihu suna kururuwa, fa amara bi raddi, ne ce amma da matan nan. Fa abaina, sai suka ki komawa. Fa qala salamun alaikum wa sarafa, ya ce to salamu alaikum, sai an jima, sai ya tafiyansa. قال حدثنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو نصر أحمد بن علي بن منصور البخاري قال حدثنا أبو عمرو محمد بن محمد بن صابر البخاري قال حدثنا أبو محمد حامد بن سهل بن الحارث قال حدثنا محمد بن الحارب البصري قال حدثنا محمد بن ربيعة عن محمد بن الحسن بن عطية العوفي عن أبيه عن جده عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم النائحة والمستمعة. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا لعنشي matar da take yin kururuwa in an yi mutuwa, da wacce ma ta zauna tana sauraranta, da ta hana ta ba, bata tsawatar mata ta daina ba, bata daina din ba, kuma bata tashi ta rabu da ita ba, ta zauna har tana ma sauraranta, to ita ma akwai yiwuwar la'anar ta shafe ta, saboda ta zauna tare da wanda suke ba take aikata ba daidai ba, kuma ta yi shiru ba ta yi wani abu da za ta iya ba. Babu ma ruya anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, babin da yake magana cewa an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal mayyita la yu'adhab bi buka'i ahlihi alaihi, hakika mamaci ane masa azaba sakamakon kukan da iyalinsa suke masa. Domin ga hadisin jiya a baya, kuma an ɗan faɗi kaɗan daga cikin bayanan da malamai suka yi, saboda shi wannan ikhtilafin na maganan wannan hadisin ya faro ne tun lokacin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar da Abdullahi bin Umar da Mughira bin Shu'ba da Suhaib bin Sinan Rumi suna da ra'ayi guda ɗaya, shine wannan hadisin. Amma na Aisha ita kuma tana da ra'ayinta wato ainihin daban da ya saba wa abin da su waɗannan suke kai. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال حدثنا عبد المجيد بن عبد العزيز عن ابن جريج قال أخبرني ابن أبي مليكة قال توفيت ابنة لعثمان بن عفان، لعثمان بن عفان شيء ولي وتأ تا عثمان بن عفان تارسو إتشي أم أبان بنت عثمان بن عفان بمكة، مكة. فجئنا نشهدها، sai muka zo wajen janazarta. Wa hadaraha Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ma ya zo, wa Ibnu Umar, Abdullahi dan Umar ya zo. Faqala wa inni lajalisun, Ibnu Abi Mulaika ya ce ina zaune bainahuma, tsakaninsu. Jalastu ila ahadihima thumma jaa al-akhar, na zauna kusa da ɗaya sai ɗayan ma ya zo. Wannan ɗaya ya zo sai zauna, sai na zauna kusa da shi, sai kuma ɗaya ya zo, sai suka sa ni a tsakiya. Shine wa inni lajalisun bainahuma, ba tsara na je na shiga ba, ina zaune ne, ɗaya na zaune, na zo na zauna, sai ɗayan kuma ya zo ya zauna kusa ni, sun sa shami. فجلس إلي فقال ابن عمر لأمر بن عثمان, sai Abdullahi dan Umar sai ce da Amr ibn Uthman, dan uwan marigayye kenan a lokacin ko, ala tanha anil buka, ba za ka je ka hana matan nan da suke kuka ba? Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, ai ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce innal mayyita la yu'adhabu bi buka'i ahlihi alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana yi wa mamaci azaba sakamakon kukan da iyalansa suke masa. Fa qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce kad kana Umar yaqulu ba'da dhalika, ce Umar ya ma yana faɗan wannan hadisi, yana rawaito wannan hadisi. Thumma haddatha Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas kuma ya ba da labari cewa qala sadartu ma'a Umar bin al-Khattab min Makka. Wata rana mun dawo da Umar bin Khattab daga Makka, daga aikin haji, sun je sun yi aikin haji sun dawo. Hatta idza kunna bil Baida, har sai da muka zo Baida, wani guri ne dab da hanyar Makka, dab da Madina, kafin daga wurin babu nisa a je Dhul Hulaifa inda ake ɗaukan miƙatin tafiya Makka. Idza bi rakbin tahta dhilli shajaratin, sai ga wasu gungun mutane suna zaune a ƙarƙashin wata bishiya. Rakb shine mutum 10 zuwa sama. Qala idhhab fanzur man haula'i rakb, sai Abdullahi dan Umar bin Khattab ya ce min je ka ka gani suwaye waɗancan da suke zaune gindin bishiyar can. Fa dhahabtu, sai na tafi, sai na ga fa idza Suhaibun, sai na ga Suhaib ar-Rumi ne da shi da mutanensa da mutanen gidansa da iyalansa. Qala ud'uhu, ya ce kirawo min shi. Faraja'tu ila Suhaib, sai na koma wajen Suhaib. Fa qultu irtahil walhaq bi amiril mu'minin, ya ce taso ka je wajen amirul mu'minin ne na kiranka. Falamma usiba Umar, bayan dawowansu daga wannan aikin hajjin daman ba ɗau lokaci ba aka zo aka soki Umar, sukan da ya kai har ga rasuwansa. Sami'tu Suhaiban yabki, na ji Suhaib ya zo yana kuka, wa yaqulu, yana cewa wa ukhayya, ya ɗan uwana, wa sahiba, ya abokina. A lokacin nan Umar bai rasu ba fa, amma dai kaga sukan da aka yi masa lokacin ya kai sukan da zai ya sani shi ma tafiya zai, kuma suka ne wanda yake irin wannan in za su soki mutum da karfan da za su soke sai sun sa masa guba. Faƙala Umar, sai Umar ya ce masa ya Suhaib, ya kai Suhaib, a tabki alayya wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innal mayyita la yu'adhabu bi buka'i ahlihi alayhi. Ya zaka zo kana wannan kukan bayan ka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi waccan magana? Qala falamma mata Umar dhakartu dhalika li Aisha. Ibn Abi Mulaika ya ce bayan Umar ya rasu sai na ga nake bawa Aisha, na Aisha labarin abin da ya faru. Faqalat, sai na Aisha tace rahimallahu Umar, Allah ya ji kan Umar, ne irin yanda Allah afa Allahu anka, tace rahimallahu Umar, la wallahi ma haddatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace a ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba.
Abin da ya ce inna Allah yu'adhibu al-mu'mina bi bukai ba, Annabi sallallahu alaihi bai ce inna Allah yu'adhibu al-mu'mina bi bukai ahli alaihi ba. Annabi sallallahu ba haka ya faɗa ba. Walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yazidu al-kafira azaban bi bukai ahlihi alaihi. Allah yana ƙara wa kafiri azaba sakamakon kukan da wato danginsa ko iyalinsa suke masa. Faqala da Aisha hasbukumul Qur'an, aya ishe ku ayan alqur'ani, wala taziru waziratun wizra ukhra. To wato zaka gani mas'aloli na addini ba wai yanzu ne aka fara samun mabambantan fahimta ba, tun lokacin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana kawowa zaka gani ana tattaunawa bisa ladabi da girmamawa. Domin an ce aka ce na Aisha ta ce has ai ga aya nan wala taziru waziratun wizra ukhra. Wasu malamai suka ce ai ayan bata dace da hadisin da ta kawo ba. Me yasa? Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wannan an bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. To sai ci ita hadisin da ta kawo shine inna Allah yazidul kafira azaban bi buka'i ahlihi alai. Allah yana ƙara wa kafiri azaba da kukan da iyalinsa suka yi masa. Wannan ayan ta dace da hadisin? Ba ta dace da hadisin. Abinda malamai suka ce ai ijtihadi ta yi ta kawo ta ce ga aya nan, ta ce wannan kuma ijtihadin shi ita ma ya ci karo da nassin hadisin da ta rawaito. Qala Ibn Abbas inda dhalika, sai Abdullahi da Abbas shi ya gamsu da wannan, sai ce wallahi wallahu adhaka wa abka. To da man kuma ai Allah ne yake sa ai kuka, yake sa ai dariya. Qala Ibn Abi Mulaika fa wallahi ma qala Ibn Umar min shay'in. Ce Abdullahi bin Umar kuma yana gurin, shi kuma bai yi magana ba. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. أخرجه محمد عن عبدان عن عبد الله، وأخرجه مسلم عن محمد بن رافع عن عبد الرزاق كلاهما عن ابن جريج عن عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة. قال الشافعي، إمام الشافعي يتشي رحمه الله: ما روت عائشة أشبه بدلالة الكتاب ثم بالسنة، وما زيد في عذاب القبر فباستجابه لا بذنبه بذنب غيره. Yace to wannan abin da Nana Aisha ta kawo na maganar kafiri ɗin nan riwayanta, to zai zama shi ma za a yi masa azaba ne da zambin zunubinsa, ba da kukan ƴan uwansa ba. To ko kafiri ba za a yi masa azaba ba, wala taziru waziratun wizra ukhra, wannan har kafiri ma ba za a ce dan wani kafiri yayi wani abu ayi wa wani kafiri wani abu ba. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan, a ce wannan kowa da kowa ne, sharran yara. وفسر المزني هذا الكلام فقال: بلغني أنهم كانوا يوصون بالبكاء عليهم وبالنياحة. Ai a da an samu cewa a lokacin jahiliya mutane sukan yi ma wasiya cewa ai musu kuka in sun mutu, kaman nuna gata ne ma irin yawan kukan da aka yi wa mutum. Wa hiya ma'asiya, wa man amara biha fa umilat ba'dahu kanat lahu dhanban. Wanda duk yayi umarni da wannan aka yi masa, to zunubin a kansa. Fa yajuzu an yuzada bi dhanbihi azaban, za a iya ƙara masa azaba saboda wannan zunubin nasa, kama qala Shafi'i, la bi dhanbi ghairihi, ba da zunubin waninsa ba. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce: wa yumkin tashihu riwayat Umar ala hadha at-ta'wil. Ana iya ma ɗauko riwayan Umar saboda duk riwayoyin ingantattu ne. Ana iya ɗauko riwayan Umar kuma a ɗora ta akan nan. Wa qad zakarahu ba'd ahli al-ilm, wasu daga cikin malamai suka ce wa dhalika annahum kanu yusuna ahlihim bil bukai alaihim wan nuh, wa dhalika mawjudun fi ash'arihim. Kana iya ganin irin haka ma a waƙoƙin wato Larabawa. Qala qailuhum, wani daga cikin mawaƙansu ya faɗa, shine Tarfatu bin al-Abd, yana cewa: idza muttu fan aini bima ana ahluhu wa shiqqi alayya aljayba yabnata ma'badi. Ce in na mutu, ku sanar da mutuwata kuma ku yi mun kuka gwargwadon matsayina. Wa shuqqi alayya aljayba, ku yayyaga tufafinku, yabnata ma'bad, yana gaya matarsa, ya ke yar Ma'bad, ga abin da nake so ki. Kaga kun ga yayi umarni akan haka kenan.
Falmayitu talzimuhu al-uquba li buka'i ahlihi bima taqaddama min amrihi wa wasiyatihi fi hayati. Kenan sai a fassara hadisin Abdullahi dan Umar a ce ana masa azaba saboda yayi wasiya a rayuwarsa cewa ai haka, ko kuma shi ma ɗabi'ansa kenan. Wa kadhalika idza kana nuh min sunnatihi, in ya zama ɗabi'arsa ne, aw kana yaf'aluhu ahluhu fala yanhahum an, ko kuma iyalansa suna yi kuma yana kallo baya hana su, fa yu'aqabu ba'da mautihi biha, sai ya masa hukuma saboda haka din. Idh kana alaihi kaffuhum an, domin wajibi ne akan sa ya hana su. Qala Allah subhanahu wataala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man sanna sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Fa amma idza lam yakun bi amrihi, amma ba shi ya umarni ba, wala huwa min sunnatihi, fa huwa ala ma qalat Aisha. Sai zama wato la taziru waziratun wizra ukhra. Qala ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak ya ce, arju in kana yanhahum fi hayati, ni ina gani in dai ina fatan in dai ya kasance yana hana su lokacin da yake raye, Allah ya kuna alaihi min dhalika shay, ya zama babu wani abu da za a kama shi na laifi cewa iyalansa sun yi kuka a kansa. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا مالك بن أنس عن عبد الله بن أبي بكر عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة هي بنت عبد الرحمن أنها سمعت عائشة تاجنا عائشة وذكر لها أن عبد الله بن عمر سيأكد أنا جاء متكم عبد الله بن عمر ما يقول شما كان وجه حديث نا عمر بن الخطاب إن الميت لا يعذب ببكاء الحي فقالت أما إنه لم يكذب. Tace gaskiya ne ba ƙarya yi ba, walakinahu akhta'a aw nasiya, sai dai kawai ko yayi kuskure ko ya manta. Inna ma marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala yahudiyatin tabki alaiha ahluha. Annabi sallallahu alaihi ya zo wucewa ne ya ga wasu wata bayahudiya ta mutu, masu ƴan uwanta su ne mata kuka. Faqala sai ce innahum la yabkuna alaiha wa innaha latu'adhabu fi qabriha. Ita sunan ga sunan suna mata kuka, ga ita can kuma ane mata azaba a cikin kabarinta. Hadha hadith. To wannan kaji zai zama ba wai saboda kukan su ba, an suna mata kuka a duniya, ita kuma a lahira ane mata azaba. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف وأخرجه مسلم عن قتيبة كلاهما عن مالك. وروي بإسناد غريب عن أبي موسى الأشعري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من ميت يموت با ونممتي دزير رسول فيقوم باكيهم فيقول وجبلا وسندا. Sai ba wani wanda zai mutu wani ya zo ya tsaya yana ihu yana cewa ya bangonmu, ya madafan bayi, ya kaza kaza, aw nahwi zalika, kuma ba wannan ba ko abin da i kama da haka, illa wukila bihi malakani yalhazanihi, face sai an sa kawo wasu mala'iku guda biyu waɗanda za su ringa yi masa wato woho da wannan abin da ake faɗa din, suna cewa a haka za kunta, kai ne bango madafan bayi a duniya, ba Allah ba ne ba. To kaga su sai su ringa faɗa masa haka. Wa qala an-Nu'man bin Bashir ughmiya ala Abdullah bin Rawaha, ce Abdullah bin Abi Rawaha ya suma, faja'alat ukhtuhu Amra tabki, sai yar uwarsa Amra ta zo tana ta kururuwa tana kuka tana cewa wa jabala, ya bangonmu, wa kaza wa kaza. Fa qala hina afaqa, sai da ya farfado ya dawo ice mata ma qulti shay'an, ba abin da kika faɗa, illa qila li, face sai an ce min anta kadhalika, yanzu kai haka kake abin da ake faɗa din. Shi sa wannan hadisi din malamai sun yi ƙoƙarin fassara shi da bayanai kala-kala, bayanai da yawa. Muhammad al-Amin al-Alawi a cikin sharhinsa da yawa Sahih Muslim ya kawo zantuka din da yawa. Daga ciki ya ce wannan hadisi yana nuna Cewa azabar da ake wa mamaci din, an ce la yu'azzabu bi bukai ahlihi alai, shine ana yi masa wannan wato wofantarwa, a ce kai haka kake, kai haka kake, ai wannan akwai damuwa ko? Shi yasa sai suka ce a cikin fassarar akwai cewa la yu'azzab shine shi mamacin din ya ta'assab, yana jin damuwa, ina jin takaici na abin da danginsa suke masa ko ƴan uwansa suke masa a duniya na kuka. Ce ai azab ɗin tana iya wa wahala, tana iya zuwa ta zama azaba, ba azaba ta uquba ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-safaru qit'atun min al-azab. Saboda sai zama wancan kaga ba azaba bace ta uquba da ake, wani azaba ce ta damuwa, ta wahala da mutum yake iya wato ainihin samun kansa a ciki. Wasu kuma daga cikin malamai suka tafi akan hadisin na Aisha cewa anna zalika lil kafir, wannan wanda yake kafiri ne kawai ake wa wannan azaba din. To sai malamai suka haɗa hadisan nan guda biyu, ɓangaren hadisin na Aisha da ɓangaren hadisin Umar bin Khattab. Sai su ga suwaye kowane yana da mutaba'at da aka yi masa. Umar bin Khattab, waɗanda suka yi masa mutaba'a suka rawaito hadisin nan mutum shida ne. Dama ce hadisin Abdullahi Umar bin Khattab ya rawaito shi, Abdullahi dan Umar ya rawaito shi, Suhaibur Rumi ya rawaito shi, Mughira bin Shuba ya rawaito shi. Wannan hadisin yadda Umar ya rawaito shi. To duk waɗannan kuma an samu sun yi abin nan, shi Umar mutum shida sun masa mutaba, Abdullahi dan Umar mutum huɗu sun masa mutaba, Mughira bin Shuba mutum huɗu sun masa ko mutum uku sun masa mutaba. Nana Aisha ita ma a ɓangaren ta tata ruwayan mutum uku sun mata mutaba. Saboda dole kenan ana bukatan yadda za a haɗa hadisan guda biyu, ya zama kuma kowanne yana cikin sahihain, da daga ba maganin sanadinsa ko menene, sai dai a yi a gani yadda za a yi jam'in hadisan guda biyu, a ce ga wannan in an faɗi wannan ga abin da ake nufi, in an faɗi wannan ga abin da ake nufi. Wani ya ce to a ya Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, aka ce ai ba komai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Nana Aisha ta sani ba. Nana Aisha bata san hadisin da yake hana tafiya da takalmi guda ɗaya ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a gida ne ko abin da ya koya mata, amma abin da ya faɗa a wajen yaƙi, abin da ya faɗa a hanya, abin da ya faɗa a masallaci, wasu abubuwan in ba labari ya kai mata ba, ba za ta sani ba. Saboda ka za a iya faɗan wani abu sai ta ce ita bata san wannan abin ba, ko kuma abin da ya faɗa wancan maganan daban ne, akwai munasabar da ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana a wannan yanayin, sai wata munasaba kuma ta kama a wani guri, sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nasa jawabin a wannan gurin bisa wannan munasaban yanda ta kasance. Saboda haka sai zama hadisin sai dai a hada su a ce in munasaba kaza ce ta faru ga yadda za a yi amfani da wannan hadisin, in munasaba kaza ce kuma ta faru ga yadda za a yi da wannan hadisin. Kamar hadisin ta ce a gashi nan wato Bayahudiya ta mutu, wasu sun zo suna ta kuka, su ba su san cikin azabar da take ciki ba, a ta suna mata kuka a waje a duniya, yana kuma suna abin nan tana cikin azaba. Hadisin Umar kuma da Abdullahi dan Umar da Mughira bin Shu'ba da Suhaib Rumi, shi kuma a ce in ya zama na waɗancan abubuwan ko bai tarbiyantar da su ba akan kada su yi, ko shi ma yana yi, ko kuma wato a ce abin damuwa ake nufi, don azaba din tana iya zama damuwa kamar yadda zuwa cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa as-safaru qita'atun min al-azab, sai zama yana damuwa tunda aikin iyalan mutum ana iya kai masa shi ya sani mamaci. Saboda in ya san wannan kuka din da suke masa, wannan abin zai zame masa damuwa, ba damuwa ta uquba da Allah madaukakin sarki zai masa ba. Allahumma hadina fi man hadayt, wa afina fi man afaita, wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.